Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da sharhin littafin Kashfu Shubuhat wallafar Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Darasin da ya gabata mun yi bayani akan shubuhohin masu shirka dangane da mas'alar ceto, cewa suna kiran wani Allah su riƙa cewa wani ya cece su, suna roƙonsa kai tsaye. Wanda muka bayyana cewa Allah gaba ɗaya ceto na Allah ne. Tabbas Allah ya bawa annabawa da salihan bayi ceto, to amma kuma ba za su yi ceton ba in alƙiyama ta tsaya, har sai Allah ya ba su dama ya ce ku yi. Sannan na biyu, har sai Allah ya shata musu ya ce ga da wanda da wanda za a zaɓa, iya su nake so ku ceta. To kaga kenan ceto gaba ɗaya a wajen wa za a nema? Wajen Allah. Shi ne kaɗai za a roƙa ka ce Allah sani cikin ceton wane. Amma dan ka ce wani annabi ya cece ka, kuma in alƙiyama ta zo ba zai ceta ba sai wanda Allah ya ce ya ceta, kaga ko ka roƙa ka yi aikin banza. To don haka Allah kaɗai za ka roƙa. To za mu tashi ci gaba. Malam ya ce fa in qala ana la ushriku billahi shay'an hashaya kalla wa kalla. Ya ce ni ba na shirka da Allah, Allah ya kiyashe ni daga hakan, na tsarkako daga hakan. Walakin al-iltija'a ila salihin laysa bi shirk. Sai dai a fakewa zuwa ga salihan bayi a riƙa roƙonsu ba shirka ba ne. Fa qul lahu, to kace da shi, idza kunta tuqirru anna Allah harrama shirka a'zama min tahrimi zina, idan ka tabbatar da cewa Allah ya haramta shirka sama da yanda ya haramta zina, wa tuqirru anna Allah la yaghfiruhu, kuma ka tabbatar cewa Allah baya yafe shi, fama hadha al-amru alladhi harramahu Allah, ka ga min wani abu ne wannan wanda Allah ya haramta, wa zakara annahu la yaghfiruhu, wanda ya baya ya ambaci cewa baya yafewa. Fa in kana la yadri, idan bai san ma menene ba shirka din, fa qul lahu, to kace da shi, kaifa tubarri'u nafsaka min ash-shirki wa anta la ta'rifu, dan me zaka nisanta kanka daga shirka alhalin kai kanka ba ma baka san me shirka ba, yanzu an tambaye ka baka sani ba. Am kaifa yuharrimu Allahu alayka hadha wa yadhkuru annahu la yaghfiru wa la tas'alu anhu wa la ta'rifu, ko ka ce masa ta ya za a Allah ya ambaci cewa ba zai yafe wannan laifin ba, kuma kai ya ambaci cewa ba zai yafe ba, ya kuma Allah ya haramta maka hakan, ya ce ba zai yafe ba, kuma amma kai kuma ba za ka tambaya ba ma ka san ma meye wannan abin da Allah yake cewa ba zai yafe ma ba. Atadhunnu anna Allah yuharrimuhu wa la yubayyinuhu lana, kana tunanin Allah zai haramta abu kuma bai bayyana mana shi ba? Da haka a wannan gabar malam yana gaya mana hanyar da za a kama mai shirka. Idan ya zo yake kiran wani Allah, in ka ce wannan abin da kake fa shirka ne, sai ce wadan na kira salihan bayi ai ba shirka ba ne ba, sai ka kama shi ka ce da shi, amma ka yadda cewa Allah ya haramta shirka sama da komai ko sama da zina? In ya ce a Allah ya haramta shirka sama da, sai ka ce to me wannan shirka din, iman bayani. Ko dai ya gaya maka shirka shine ka sawa Allah kishiya. In yana gaya maka haka sai ka ce masa to ai kamar ya sawa Allah kishiya. In ya ce ma kamar kaiwa wani Allah sujjada ko ka ce Allah na da ɗa, to sai ka ce ci gaba da lissafo ma, dole dai zai zo kan kiran wani Allah. In bai sani ba sai ka wayan masa da kai. To da haka in kuma ya ce bai ma sani ba, sai ka ce to a ya za a yi kai ainihin wato ko ka kai ikirari da cewa Allah ya haramta ma shirka, amma kuma kai baka damu ka san wancan abu da Allah ya haramta mana ba. Kana nufin Ubangiji subhanahu wataala ya haramta mana abu kuma ya ki bayyana mana? Da haka wajibi ne a masa irin waɗannan tambayoyin dan ya zo hannu har ya gane ba akan daidai yake ba. Fa in qala ashirku ibadatul asnam wa nahnu la na'budu al asnam, kaji ko idan ya ce shirka ita ce bautar gumaka, kaga ya baka amsa. In ka mai tambaya ya baka amsa, ya ce shirka shine bautar gumaka, mu ba ma bauta gumaka. Fa qul, ka ce da shi, wa ma ma'ana ibadatul asnam, me ake nufi da bautar gumaka? Atadhunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshaba wal ahjara takhluqu wa tarzuqu wa tudabbiru amra man da'ahum? Shin kana zaton su masu bautar gumaka ya taqiduna suna ƙudurta cewa wa'incan al-akhshab, wato katakwaye da duwar watsu, suna halitta su azarta su juya al'amuran wanda ya roƙe su? In wannan kake zato to shine fa hadha yukadhibuhu al-qur'anu kama fi qawlihi ta'ala. In dai wannan ne zaton ka, to Qur'ani ya karyata hakan. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, ƙarshe za su ce Allah, da kansu za su ce daga Allah ne. To amma kuma ya suke bautar gumaka? Kaga ba suna ƙudurta cewa gumakan ne masu azarta masu yi ba, a'a sun san Allah ne ke yi, amma kiran wannan gumakan da suke aikatawa suna roƙon su biyan buƙatunsu, wannan shine fa shirka ɗin. To kai ma yanzu ka faɗa wannan ramin kana kiran wani wali ko wani annabi ko wani salihi, me bambanci? Gaba ɗaya wani Allah kuka kira.
Ba bambanci tsakanin wanda ya kira Annabi Isa da wanda ya kira Annabi Muhammad da wanda ya kira gumaka, duk sun yi shirka da Allah. In ko ka ce saboda salihi ka kira da haka baka shirka ba, to kaka ƙara kiran Kirista da mushriki, domin shi ma wani Allah ya jingina siffar Allah ko ya kira wani Allah. Wa in qala huwa man qasada khashbatan aw hajaran aw menene aw bunyatin ala qabrin aw ghayrihi yad'una dhalika wa yadhbahuna la. Idan ya ce a shirka shine duk wanda ya nufaci wani ice ko wani dutse ko wani gini akan kabari ko makamancin haka, yad'una dhalik, suna kiran wannan wanda ke cikin kabarin ko wannan dutsen, wa yadhbahuna la, suna mai yanka, wa yaquluna, suna cewa innahu yuqarribuna ila Allah zulfa, suna wannan abun yana kusantar da mu zuwa ga Allah ne kusantar daraja, wa yadfa'u an anna bi barakatihi wa yu'tina bi barakatihi, Allah na tunkuɗe mana bala'i albarkacin wannan wali ko wannan kabari ko wannan salihi da muke roƙo, kuma na ba mu alheri ta dalilin albarkarsa. Faqul, ka ce da shi sadaqta, kai gaskiya. Wa hadha huwa fi'luhum, wannan shine aikin su tabbas, kiran wani Allah da niyyar cewa suna bautar gumaka da niyyar gumakan za su kusantar da su ga Allah. Tabbas wannan shine aikin mushrikai na Makka. Inda al-ahjari wal binayat, da gine-gine, allati ala al-qubur, wanda suke kan kabari, wa ghairiha, da wasu. Fa hadha aqarra anna fi'lahum hadha huwa ibadatul asnam. Da kansa gashi ya tabbatar da cewa aikin da mushrikan can suke masu bautar wannan shine bautar gumaka. To in ya yarda da wannan, wa huwa al-matlub, wannan shine abin nema. Shi ma wa yuqalu lahu aidan qawluka, sai a ce da shi to kai ma faɗin ka ashirku ibadatul asnam, shirka shine bautar gumaka. Hal muraduka anna shirka makhsusun bi hadha? Shin kana nufin shirka shine iya gunki kadai, in ka kira gunki ko kaiwa gunki yanka nan ne kadai kai shirka, dan ka kira wani wali ko wani annabi ko wani daban ba kai shirka ba? Wa anna al-i'timada ala salihin wa du'a'ahum la yadkhulu fi hadha? Kana so ka ce dogaro da waliyai da roƙonsu cikin abin da Allah ne kadai ke iyawa ba zai shiga cikin wannan a ce mai shirka ba? Fa hadha rudduhu ma zakarahu Allah fi kitabi. In ku haka kake nufi, to abin da Allah ya ambata a littafin sa ya juyar da wannan, ya karyata hakan. Min kufri man ta'allaqa ala mala'ika aw Isa aw salihin, inda Allah ya kafirta wanda suka yi riko da Isa a matsayin wanda za su riƙa roƙo ko wani mala'ika ko wasu salihan bayi. Fala budda an yuqirra dhalika anna man ashraka fi ibadati Allah ahadan min as-salihin fa huwa shirku al-madhkur. Dole tabbatar da cewa duk wanda ya shirka da Allah cikin bautar Allah da ko wani ko da salihi ne daga cikin salihai, to wannan shine shirkar da aka ambata fil Qur'ani, Qur'ani. Wa hadha huwa al-matlubu, wannan shine abin nema. Allah ya masa rahama ce wa sirrul mas'ala, sirrin wannan mas'alar shine annahu idza qala, cewa shi idan ya ce ana la ushriku billah, ni bana shirka da Allah, fa qul lahu, kace da shi wa ma shirku billah, me shirka da Allah? Fassirhu li, fassara mani. Fa in qala huwa ibadatul asnam, in ya ce shirka bautar gumaka ce, fa qul wa ma ma'ana ibadatul asnam, me ake nufi da bautar gumaka? Fassirha li, fassara mani. Fa in qala ana la a'budu illa Allah wahdahu, fa qul, in ya ce ni ba wanda nake bauta sai Allah shi kadai, dan me kake mun irin wannan tambayoyin? Kace da shi ma ma'ana ibadatillah wahdahu, fassirha li, me ake nufi da bautar Allah shi kadai, fassara mini. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran fa huwa almatlub. In ya fassara bautar Allah da abin da Qur'ani ya faɗa, to wannan shine abin nema. Sai a nuna mai to tunda ka san wannan ne bautar Allah, dan me zaka juyewa da wannan Allah? Fa in lam ya'rifu, in bai san wannan hakikanin me ibada ba, fa kaifa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifu, ya zai ke da abu ya ce kuma alhalin bai sani ba. Wa in fassara zalika bi ghairi ma'anahu bayyanta lahu al-ayat al-wadihat fi ma'ana shirki billah. In ya kawo ya wata fassara sabanin ma'anarta ta wannan ayoyi, to bayyana kai sai ka bayyana mai ayoyi bayyanannu wanda suke bayyana ma'anar shirka da Allah wa ibadatul asnam da bautar gumaka. Wa annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha az-zaman bi ainihi, kuma cewa wancan abin shine dai shi yake aikata a wannan zamanin akan kansa. Wa anna ibadatullahi wahdahu la sharika lahu hiya allati yunkirunaha alaina, cewa bautar Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ita ce abadda ba shirikai suke musantawa a gare mu, suke mana inkari, suke aibata. Wa yusihuna kama saha ikhwanuhum, suke hararewa suna ihu kamar da 'yan uwansu suka yi, haythu qalu, yayin da suka ce da manzon Allah aj'ala al-alihata ilahan wahidan, shin Muhammad zai mai da abin bauta ya zama ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab, lalle ne wannan abin mamaki ne. A taƙaice a nan malam yana nuna mana abu biyu ne kawai. Duk wanda yake kiran wani Allah kai fama da shi ya ce ai shi ba shirka yake ba, kawai ba wani abu ne, kamun kafa yake ko wani abu, zaka masa tambaya biyu: me ma'anar shirka? Tambaya ta biyu, in baka mai wannan ba, to launanta mai tambaya ka ce me ma'anar ibada?
Ɗayan biyun nan duk, me ake nufi da shirka? In ya ce ma shirka shine, in ya ce bai sani ba kai, ya ce bai san me shirka ba, shine to dan me za ka riƙa cewa kai baka shirka alhalin ba ma ka san me shirka ɗin ba? Da haka ga kenan Allah ya bayyana mana me shirka, da haka bari a bayyana maka fahimci gaskiya. Idan kuma ya ce eh, shirka shine bautar gumaka kaɗai, sai ka ce me to me ake nufi da bautar gumaka ba, me ma bayani. In ya ce yi musu yanka da kiransu da roƙonsu da yi musu sujada, sai ka ce to ai wannan abin da ka ce ana musu shine dai kake kuma kake wa waliyai, kake kiran waliyan Allah. Ko ka kana nufin in an wa gunki ne kaɗai hakan ya zama laifi, amma an wa wani wali ba a yi laifi ba? In haka kake nufi, kana kaso ka ce kafirai daga cikin mushrikan Makka da suke bautar gumaka, waɗanda wannan gumakan a wajensu mala'iku ne, da kiristoci da suke cewa Isa ɗan Allah ne, kana nufin duk daidai suka yi, tunda su ma suna nufin salihai ne. Da haka wannan ita ce tambaya ta biyu da zaka mai in baka bi wannan usulubin ba, ka ce meye ibada? Menene ma'anar ibada? In bai sani ba, ka ce dan me zaka riƙa da'awar cewa kai ainihin wato kana bautar Allah ba ka san me bautar Allah ba? Sannan kai ka san cewa shirka shine bautawa wani Allah. In dai ya tabbatar da wannan, ya ce ma ka tambayar me shirka, ya ce shirka shine bautar wani Allah, to tambaye sa me ibada. In ya san nau'e-nau'en ibada, dole a ciki zai gaya ma har da kiran wani Allah. Shikenan abin da ake nema kenan dan ya gane ya daina. In kuma ya ce bai sani ba, sai a fahimtar da shi, a ga mai bautar wani bauta shine yin kaza, yin kaza, yin kaza. Kira, addu'a ita ma ibada ce, a wayar masa da kai. To wannan shine abin da malam ya faɗi a nan a taƙaice. Idan Allah Ubangiji ya kai mu darasi na gaba, za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.